To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gayyato 'yan siyasa da masana kan harkoki daban-daban, kama daga tattalin arziki ko tsaro, malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar da na saba jaragama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan siyasar 2027 da ke ƙara karatowa, a yayin da siyasar Najeriya ta fara ɗaukar zafi daga ɓangarorin adawa da kuma ita kanta gwamnati mai ci, wanda ake ganin a daidai wannan gaba gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ta APC tana ci gaba da wato laƙume jihohi ko kuma gwamnonin jihohin Najeriya daga jam'iyyu daban-daban zuwa jam'iyyar APC, yayin da kuma ake ganin cewa kamar tsarin shi shugaba Tinubu shine ya maida Najeriya siyasa ko kuma tsarin siyasa da ake cewa single ko one party system. To wannan ko gaske ne? Haka zalika akwai a zarge-zarge da dama da 'yan adawa ke yi, musamman ma na haɗakar ADC, cewa duka matsalolin da suke samu na rigingimun cikin gida jam'iyyar APC ce take haddasa musu. To akwai kuma maganganun da fadar shugaban ƙasa ta yi a kwanan nan wanda ke nuna cewa yanzu wannan shekara ta 2027 wato wajibi ne a barwa shugaba Tinubu don ya cike gibin da shugaba Buhari ya yi na shekaru 8. To don haka dole shi ma shugaba Tinubu ya shekara 8 kafin mulki ya sake dawowa arewa. To idan lokaci ya bamu za mu duba waɗannan a ɓangarori baki ɗaya. Domin tattaunawa akan wannan maudu'i kuwa mun gayyato matashin ɗan siyasa wanda yake shugaban zauren matasa na jam'iyyar APC masu ruwa da tsaki na arewa ta tsakiya, sannan kuma mai kula da shafin nan na Presidential Villa Update, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora, wanda ya saba karɓar ga wato muka saba karɓar bakuncinsa a wannan gida domin tattaunawa akan batutuwan siyasa. To a Comrade Kwantagora, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To madalla, yaya jama'a?
Alhamdulillah.
To madalla, bari mu fara da batun fadar shugaban kasa da mai magana da yawun shugaban kasan Bayo Onanuga ya fidda wata sanarwa da ke cewa wannan lokaci fa ya kamata 'yan arewa su haƙura don a cika alkawarin da aka ɗauka, wanda shi shugaba marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kulla yarjejeniya akan idan arewa ta yi 8, kudu za ta yi 8, kuma ya ce Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya haƙura har Buharin ya gama 8 ba tare da ya masa katsalandan ba. Amma wasu na ganin cewa duka waɗannan fa bayanai da ake yi na karɓa-karɓa fa ba cikin kundin tsarin mulki yake ba, hasali ma babu shi a tsarin mulki na jam'iyyun ma kansu. Wannan gentleman agreement ne kawai, ko arewa ta yadda ko kada ta yadda, bata saba wa kowane irin doka ba. Ya kake kallon waɗannan kalamai?
Eh to, wa'inga kalamai dai a gare ni zan ce kawai a maganan iska ne. In ruwa ya ƙare ma ɗan kada, sai a ta kame kame.
Eh to, amma me ya kame kamen a ciki?
Kame kamen shine duk ɗan arewa da ya san abin da yake yi, ya san abin da ya kamata, ya kamata ya san cewa tun da aka fara demokuraɗiyya, tun da Obasanjo ya fara mulki
a 1999.
Yes, haka aka ci gaba. Ya kamata mu ɗauki wannan tsarin, mu ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu support. In muka waiwayi tarihi, Bola Ahmed Tinubu yana cikin waɗanda suka goya ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dama har ya samu tiketin zama ɗan takara na shugaban ƙasa.
Wannan da gaske.
Ya shekara 8 ɗin shi, da ya zo zai Ƙara komawa na biyu ya ƙara ba shi gudunmawa. To ni a matsayina ɗan siyasa mai tasowa, a matsayina na mai koyon siyasa, sai dai in ce su wa'in ga dattijai, ina ganin lokacinsu ne ya ƙare. Suna ƙoƙarin su ga yadda za su yi. Akwai kurakurai da yawa da ba su gyara ba a lokacin da suke da mulki. Ban mantawa, lokacin mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, na yi wani interview a nan, na yi magana akan cewa Arewa muna da ba in dama ya wuce mana. A lokacin muke tunanin muna da abin da ya kamata mu gyara, muna da kuskure.
Sai damar ta wuce.
Sai damar ta wuce. Haka Arewa take. Lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a hubbasa a ga cewa an yi kishin Arewa a kai, ba a yi ba. An san Arewa da noma. To gononin gaba ɗaya ba wanda ya mai da hankali a noma, duk da Allah ya jarabce mu da rashin tsaro.
ba wanda ya mai da
To amma rashin tsaro kuma ya kamata a jajjada ma cewa akwai, ba ko ina a jiha bane ake da rashin tsaro. Yanzu na dubi, na bada misali da jihar Niger. In ka duba, muna da yankuna uku. To akwai yanki guda da su Allah ya kare su daga irin wa'annan fitintunu da sauransu, kuma suna noma. Ka fahimta ko? To irin wa'annan yankunan ya kamata a tabbatar da an ba su gudunmawa. To amma abubuwa suna taɓarɓarewa. Kullum laifi ana ba shugaban ƙasa laifi ne. In aka duba shi fa mulki yana da gaɓoɓi ne. Constitutionally, menene aikin shugaban ƙasa? Zantarwa. Zantarwa ne haƙƙin shugaban ƙasa.
Ai zantarwar da yake yi ne ake ganin tsare-tsaren nasa masu tsauri ne, talakawa suna shan wahala.
Ci gaban Najeriya, akwai steps da ya kamata mu ɗauka domin mu kwatan mu kan mu 'yanci, amma ba za mu ga wannan ci gaban ba sai nan gaba. In ka duba first fannin harkan tattalin arziki, ana samun ci gaba fiye da da. To amma yanzu ba za mu ga wannan ci gaban ba saboda inda aka fito, ministoci da wasu masu madafan iko sun zama suna da iko a duk yadda za su yi, ba a da checkmating kamar yadda wanga gwamnatin take da policy coordination, ake binciken ayyuka da sauransu. A wancan gwamnatin kuwa babu. Mun ga yadda aka yi redesigning naira. In za a yi redesigning naira, akwai tsare-tsare da ake bi, akwai ka'idodi da ake bi a yi redesigning naira, kamar yadda marigayi shugaban kasa Umar Musa Yar'Adua ya da zai ƙara redesigning kuɗi, da zai sabon kuɗi, ya bar wannan kuɗin suka tafi tare, aka kashe su tare, har tsoho ya zo ya ɓace, aka ci gaba da amfani da sabo. To amma wanga an musguna ma al'umma a lokacin kuma an mun zo mun tsinci kanmu akan pandemic na COVID-19 wanda ya tafi duniya gaba ɗaya, tattalin arzikin duniya ya tsaya cak. To a lokacin, maimakon mu mu bunƙasa, mu kawo hanyar da za mu samun ma mu ci gaba, a'a, sai muka kawo son ra'ayi, muka kawo rashin kishi. To sai yanzu da abubuwa suka taɓarɓare. In ka duba rashin tsaro, ba lokaci guda ne ya zo ya zama haka ba. Ina magana da wani sanata kwanaki, nake ba shi shawara, na ce ni a gani na, in ana so a magance matsalan tsaro a Arewa, first abin da ya kamata a yi, ya kamata a samu public enlightenment.
Wayar da kan
tasowa ba su da wayarwan kai cewa an sa masu kishin yankin ganamu. Ka fahimce ni ko? A'a, kawai an sa masu kwaɗayin kuɗi ne, kwaɗayin abin duniya. Mun san kamana, na san yadda na fara, na san yadda nake zuwa interview ga ina roƙo a taimaka a mini, a bani dama in yi magana. Lokacin ba a jina ko aka zo aka fara jina, har gwamnati ta bani dama na ringa magana da yawunta. To kowane abu step ne. Amma yawan ɗan Arewa shi gurin shi kawai shi ne bata ya lallace, ya lallata. To fa yankinmu muke kashewa fa, muna taɓarɓarewan ilimi da sauransu da ci gaba da kasuwanci yana ƙara durmuyewa ne. Maimakon a'a, su shugabannin ga su yi ƙoƙari su tada sababbin 'yan siyasa.
Amma a daidai lokacin da wasu ke ganin laifin shugaban ƙasa ne taɓarɓarewan waɗannan al'amura, kai kuma kana cewa a'a, Arewa ce ke da alhakin wannan.
Arewa tana da alhaki percentage kusan zan ce 70%.
Kashi 70.
Kashi 70 Arewa na da laifi.
Saboda yau in baka misali da in abu ya faru a kudu, a irin Anambra, a irin Imo, yau in an 'yan bindiga sun shiga sun kashe mutane, akan yi ƙoƙari ne sai an yi bincike, an fitar da wayannan da suka aikata wannan mugun abin, a gurfanar da su gaban kotu. Amma a arewa fa, alfarma ta taɓarɓara komai, alfarma ta hallaka komai. Ka fahimce ni ko? Yau an samu ɗan gidan wani koko jikan wani koko yana da halaka da wani, an same shi da laifi, ba a san a hukunta shi. Daga nan koyi ake yi na baya, maimakon su sa tsoron in na yi wanga abin za a hukunta na. A'a, ya zama salo, ya zama ruwan dare. Kana fahimta?
Ina jin.
Kawai a yi ne ana tafiya a haka. Kwanaki da suka wuce, Bello El-Rufai, member House of Reps, ya yi wani magana, ya ce arewa muna da jahilci. Ilimi ba wai ka je makaranta ba ne ka koyi ABCD kawai. Ilimi ya ƙunshi yanda ake malamai ke zuwa mambari suna koyar da addini. Ba haka ake yi yanzu ba. Mun ɗauki addini mu za mu iya ma Allah faɗa, maimakon a abin da Allah ya ce mu yi mu yi, ba mu yi. Sai dai yau in abu ya faru sai ka ga mutum na faɗin shi zai ɗauki hukunci a hannun shi, maimakon abin da ya kamata ya yi baya yi. Ka fahimta?
Kamar me ya kamata ya yi?
Farko abin da ya kamata a yi shine yankuna akwai wa'inda mutane biyu da ni kan ba su laifi gaba ɗaya Najeriya, kaga da gwamnoni da 'yan majalisu.
Ba amma ba shugaban ƙasa ba.
Shugaban ƙasa baya da laifi, kana fahimta na?
Me yasa ka ce haka?
Abin da ya sa na ce maka shugaban ƙasa bai da laifi shine suwa yake da haƙƙi da al'umma?
Su gwamnoni su suka fi yawan
Haƙƙin al'umma. Gwamnoni ne, saboda gwamna na da iko, shine chief security officer na jihan shi, shi ke da ciyamomi, shi ke da kansiloli, shi ke da 'yan majalisu na jiha.
Shi ke zartar da aikace-aikace.
Shi ke zantar da aikace-aikace. Sanatoci su kuma suna wakiltan
jama'a su.
Jama'an su ne, suna da haƙƙi a kansu. To mu duba a yanayin da muka tsinci kanmu a arewa, tattalin arziki da rashin tsaro da kiwon lafiya. Constitutional project da ake cewa na constituency project, mai zai hana mu mai da wannan ya kasance constituency project ɗinmu? Misali, ni a matsayina ɗan majalisa, in na rubuta na kai rubutuna na constituency project, ya kasance akan matsalan tsaro, ya kasance akan kiwon lafiya, ya kasance akan taɓarɓarewan tattalin arzikin arewa. Amma a kullum ana ƙaryan ana titi, gwamna ya yi titi, ɗan majalisa ya yi titi, shugaban ƙasa ya yi titi. To ka gaya mini, kuma titin ba yi ake yi ba. Amma in muna da kishin al'umma, shi fa abin da talaka yake so abu ɗaya, biyu zuwa uku ne: kula da lafiya, ilimi da tsaro.
Ta ba su samu ba.
To suwa za su ba da? Shugaban ƙasa ba zai iya duka ba, ba zai taɓa iyawa ba.
Amma wasu na ganin tun bayan da shugaban ƙasa ya jaye tallafin mai a ranar da ma ya hau wannan mulki, ƙasar nan ta shiga cikin halin haƙula.
Kuma an tunatar da 'yan Najeriya cewa amma budget ɗin da marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, akwai wa'adin da ita subsidin ta riga ta ƙare.
Eh, amma bai bayyana ba ai shi.
To bai bayyana ba, to a haka za a ta zama ana a duhu ba a bayyanawa. Step ɗin ga da aka ɗauka yanzu, talaka ya san inda mai ke fitowa, nawa ake siyo ta, nawa ake sai da ita. In baka misali da yaƙin da ya faru kwanakin ga da suka wuce na Iran, da ba mu da a ce ba a cire subsidy ba, da mai sai ya kai 3,000, 4,000 lita.
na Iran da
Kana fahimta?
Saboda wannan yaƙi.
Saboda wannan yaƙin. Amma Allah ya albarkace mu, muna da man, muna da arzikin. To mu inganta arzikinmu, mu kawo yanayin hanyoyin da arzikinmu za su ci gaba. Yanzu hanyar mai an riga an samu maslaha, a nan Najeriya ake safarata, sannan ake sai da ita. Haka kuma tattalin arziki na noma, mu koma akwai mechanized agriculture, akwai sabobin hanyoyin noma.
Eh, to amma akwai kayan aikin ne?
Akwai kayan aiki. Ai shine nake baka misali da constituency project. A matsayinka na dan majalisa, a matsayinka na sanata, in an ce constituency project, Ka duba al'umman yankin ka, me suke buƙata. Primary health care ne ka yi, makarantu ne babu takardu, babu abubuwan karatu, ka yi. Noma, ka siyo masu abubuwan da za su yi noma, ga magungunan noma na zamani. Kana ji na?
Ina jin.
Ka taimaka ka ba su wannan daman su ma su yi feeling dividends of democracy, sai ka ga an samu maslaha. Amma mutane na da kunci a zuciyansu. Abinda 'yan majalisun da gwamnonin suke gaya musu suke amfani da shi. A ƙarshe kuma waɗanda suke da haƙƙin al'umma, an ƙwace haƙƙin al'umma daga hannunsu, an ɗauke su ba bakin komai ba. Sarakuna yau, inda za a ba sarakuna haƙƙinsu, yau in ɗan siyasa zai yi takara, zai je wurin sarki, zai je wurin mai gari ya faɗi ƙarere duka. Amma in ya zo ya samu daman nan, sai ya manta da akwai fa wanda ke da iko fiye da ɗan siyasa, duk da an mai da sarauta ɗan siyasa. In ana so a magance matsalar tsaro, a jawo sarakuna a jiki, a ba su madafan iko, madafan iko in the sense dagatansu da hakimansu da gundumansu, an ba su dama, ku je ku nemo wa'innan da suke ɓata gari. Gwamnati ta ba su, ta tabbatar ta ba su dama fully. Ga state police an kawo. Shugaban kasa dalilin kawo state police shine, in ka duba yanzu jihar ka na Gombe, ba duka polisawa ba ne 'yan jihar Gombe, mafi yawan su baki ne, ba lallai su san gari ba, ba lallai su san yanayin gari ba.
Kai kana goyon bayan wannan tsari na 'yan sandan jihohi?
Ina goyon baya saboda zai kawo duk abin da zai kawo ma talaka maslaha. Ina goyon baya. An so an samu sauƙin tsaro da sauransu da kiwon lafiya da komai, sai a dawo a zauna. To wannan tsarin ko ta yi amfani.
Ana ganin cewa gwamnoni za su iya amfani da irin wannan dama ta 'yan sandan jihohi su riƙa wato farautan abokan adawarsu a maimakon magance tsaro.
Kowane shekara. Ok, ana tunanin Ana tunanin farautan abokan adawa, ba ma tunanin kare al'umma ake yi ba.
Eh, haka mutane suke zargi.
Su 'yan adawan ba, 'yan opposition. In kana ɗan opposition mai kishi, first abin da ya kamata ka yi, ai ka duba lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Bola Tinubu bai ba shi support ba? Ya ba shi support. An kawo mashi dama ya zama mataimakin shugaban ƙasa, amma me ya yi? Ya kawo wani ya zama. Mu dawo harkan gina 'yan arewa. In bayan Kwankwaso ka gaya mini wani ɗan arewa da yau zai tada kai, ba ɗan kowa ba, ba komai ba, ka zama wani abu, ya baka mukami ka zama wani abu, babu. Ba kishin arewa a zuciyansu, kishin aljihunsu ne da iyalansu. Zaman kenan haka arewa za ta ci gaba.
To yanzu mu kalli wannan bayanai da kake yi, a haka yadda ake ciki kuma sai a bawa shugaba Tinubu dama ya zarce kuma har zuwa 2031.
To ya za a yi in Allah ya yi? Ya za a yi? Su da Allah ya ba su dama shekaru, me suka yi? Wai yau irin su Atiku, na yi research, ɗan siyasa ne, ina girmama shi, amma kuma yana da ragon azanci.
Menene
Ka yi vice president, a lokacin ka aka baka daman privatization, ka fahimta ko?
Na sai da kadarorin gwamnati.
Me aka yi? Kaddarorin gwamnatin da aka siya, wa suka wa ya siyan mawa? Benefit din shi ne. Kana fahimta na ko?
Amma wannan zargi ne, tunda ai ba wata hukuma ta EFCC ko ko ICPC da suka tuhume shi akan wannan.
Ba zargi. Wa ya gaya maka ba hukuma? Wa ya gaya maka ba hukuma? Ba hukuma? Suwa suka kawo tattalin arzikin kashe NEPA a Najeriya?
Na ce wai hukumomin ICPC ko EFCC dai ba su
A lokacin aka kirkiro ta. Je ka yi finding out a history, a wani shekara aka kirkiro EFCC da ICPC?
Bayan an riga an yi wancan barnan kenan.
Bayan an riga an yi ne, a gwamnatin su ne, a lokacin su ne, a lokacin Obasanjo aka implementing EFCC. Aka ba Nuhu Ribadu, pioneer chairman na EFCC. To ka gaya mini gwamnatin da ta naɗa ka aka yi creating abu, sai bayan gwamnatin sannan aka fara bibiya, ta fara aiki lokacin da aka ba Farida Waziri. Amma je ka yi bincike me aka ma Farida Waziri, cire ta aka yi.
To amma me ya ragon azancin tsohon mataimakin?
Ragon azancin shi ni a gani na shine ko a lokacin nan da aka baka dama sai da kaddarorin gwamnati, abin da ya kamata ya shine akwai 'yan kasuwa. Kana fahimta na?
Su ya kamata a saidawa.
Su ya kamata a zo a saida mawa, maimakon ma a siyar, ya kasance hannun jari.
Su sa hannun jari, ya kasance ba su da control a kai. Duk abin da aka ce an siyan maka, sai yanda ka yi.
Amma bai kamata dama a saida ba.
Bai kamata a siyan ba, hannun jari ne. Zo yau ka yi wa'adi kaza, muna da kamfani ne, wa'adi kaza ka zo ka tafiyar da kamfanin, mu karu ka karu, ƙasa ta karu. Zuwa shekaru wa'adin nan, in aka ga ka ci gaba, ka yi abin da ya kamata, sai a ƙara maka. Amma an siyar, ko da aka siya kuma sai aka dakatar da shi. Ka fahimta ko? Ba a yi abin da ya kamata ba, ya ta taɓarɓarewa, ya ta taɓarɓarewa, ya ta taɓarɓarewa. To yanzu wai wanda yake da dama na sai da ƙaddarorin gwamnati shi ke fitowa yana ce ma wai gwamnati tana corruption. Ta yaya?
To amma a cikin maganganunsa Atiku Abubakar ɗin, tun da ka ɗauko, yana nuna cewa ko karɓa-karɓa ɗin da kake magana, ya yarda ya ce da karɓa-karɓa, amma har yanzu Arewa tana da ƙwangen wasu shekaru da lokacin da 'Yar'aduwa, marigayi 'Yar'aduwa ya mutu, a lissafin ya rikice. So har yanzu Arewa 10 ta yi, kudu ta yi wajen 16, da haka har yanzu akwai sauran shekaru 4.
Malam Atiku Abubakar ya je ya zauna, bai san abin da yake yi ba.
Kamar ya?
Bai sani ba, wallahi bai sani ba. Abin kunya ne.
Amma da Obasanjo ya shekara 8, ai 'Yar'aduwa shekara 2 kawai ya zo.
Kunya ne. 'Yar'aduwa shekara 5 mai ya kawo sanadiyan shekara 5? Allah mutuwa.
Biyu Biyu shekara.
Mutuwa ko?
Eh, mutuwa, eh.
Mutuwa ne. Amma shi constitution kuma ita ta yadda mataimakin shi ya ƙara gurbin wa'adin shi. Ko ba haka ba? Sannan Goodluck ɗin wa'adi ɗaya ya yi.
Amma shekara 6 ya yi in ka hada.
Amma wancan wa'adin ai Constitution bai ce za a gudanar da wani zaɓe ba, sai dai a gama wannan rukunin wa'innan shekarun na shi marigayi a gama, sannan kuma aka yi zaɓen zaɓe ko?
Eh, ya yi 14.
Goodluck ya shekara 4 ya sauka, ya ba da shekara 8. Akwai rashin tunani.
Saura 4 har yanzu da Arewa za
Akwai rashin tunani ma 'yan arewa da yawansu, 'yan siyasa da yawa da kake ganin su wurin nan, coalition din da adawan ba su san abin da suke yi ba.
Zan so mu je kan kan wannan haɗakar tasu, amma yanzu muna magana karɓa-karɓa baya cikin kundin tsarin mulkin Najeriya.
Ba su san abin da suke yi ba. Ba ta ciki, Amma tsari ne da su yankunan Najeriya suka yarda da shi.
Baya ciki.
Yanzu kuma shin in an zo ɗan arewa na mulki, me yasa ba a maganan dakatar da shi wannan karɓa karɓan?
A'a, to ai ko a 2019 ai wasu sun tsaya takara da Buhari.
Amma bayan da aka da suka tsaya takara, yanda suke ma Tinubu haka aka ma Buhari a lokacin? Ba a mashi haka ba.
Ba mu tsangwame shi haka
Yankunan sun ba shi support, kudu sun ba Buhari support, arewa mu ne muka yaƙi Buhari a lokacin. Buhari zai marigayi zai koma na biyu. Ni ba abin da na ɗauki ɗan arewa ko ɗan arewa, abin da ya ɗauki siyasa shine kasuwanci. Haka suka ɗauke shi.
Kamar ya?
Kasuwanci suka ɗauka, gina kansu. Kana fahimta na ko?
Eh.
Gina kansu ne. In ka je ka duba a majalisa, tsofaffi da tijai mafi yawa 'yan arewa ne. An daɗe. Ka dubi David Mark, ka yi majalisa, eh, baka tsina na komai ba.
Aya za a ce bai tsina?
Bai tsina na ba mana.
Ya riƙe majalisar nan fa ba a korafi ba a komai, ya yi shugabanci.
Wa ya gaya maka ba ƙorafi? Je ka yi bincike a yankin shi. I deal with fact, research.
Bai yi bai yi ayyukan
Na research, ba abin da ya yi, babu abin da ya yi. Ai kasuwanci ne su haka suka mai da ita. Kasuwanci ne. A lokacin da kaga baka samun riba, shi wanda ke samun riba sai kai ƙoƙarin taɗiye shi. Allah kuma ke bada mulki. Za mu yi ƙoƙari mu yi supporting shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙarfinmu, da iliminmu da komai namu, mu ga cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya cika wa'adin shekara 8. In kuma lokacin cikan wa'adin shi ya yi, za mu kuma yi supporting duk wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba support ya zo ya mai da gurbin shi, ya gaje shi.
Bayan 2031.
Bayan dubu a lokacin da zai gama, wanda aka tsayar shi za mu yi.
To bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu kalli sauran bangarori. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da matashin dan siyasa kuma mai kula da wannan shafi na Presidential Villa Update, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora.
Wadda muke duba wannan maudu'i tare da shi. Za mu ɗan numfasa, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da matashin ɗan siyasa kuma shugaban zauren wato matasa na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na Arewa ta Tsakiya, kuma mai kula da shafin nan na Presidential Villa Update, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora, wanda muke duba wannan maudu'i tare da shi. To Comrade, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To madalla, a mun kalli ɓangare ɗaya da kusan lokaci ya ɗauke mu har rabin lokaci. Bari mu kalli zarge-zargen da ake yi na cewa jam'iyyar ku ta APC tana haɗiɗiye 'yan adawa. Yanzu haka gwamna 31 kuka riƙe, an ce da barazana da wane ne da tayin kuɗi duk aka tara waɗannan gwamnoni. Sa'annan kuma ana so a hana 'yan adawa takara, an haddasa rigingimu a jam'iyyun adawa na PDP da Labour da NNPP. Yanzu ADC ma da ta rage ana nema a hana su, kamar ana zargin Tinubu na so ya yi takara shi kaɗai a wannan karan.
Ka san in dubara ya ƙare ma mutum, zai kama nan ya kama can, ya kama nan ya kama can. To abu na farko dai, matsalolinsu sun kasa magance su da kansu. APC mu ma muna da namu kurakuran, muna da namu matsaloli, amma kullum gyarawa muke yi, kullum gyarawa ne. Akwai kwamiti da aka kafa, reconciliation committee. A kullum ana neman waɗanda aka san an bata masu rai ne, a nemo su, a ba su hankuri su dawo.
Shi ne aikin da ake.
Da yawa ina gaya maka ayyukan da ake yi ne. To wai ka shigo jam'iyya a Abuja, ka anshi katin zama jam'iyya, a nan kuma aka naɗa ka shugaban jam'iyya.
To wato ya saba wa ka'ida.
Ya saba ma ka'ida. Yau in za ka shiga jam'iyya, yankinka ya kamata ka koma ka je ka anshi membership card mazaɓinka.
To amma kana da tabbacin su David ma kake magana ba su koma can sun
Ba su yi ba mana, ga abu fili.
Ba su yi ba.
Ba su yi ba, ga abu fili. Ni fa abin da na ɗauki ita ADC ko jam'iyya ne na 'yan handama da babakere waɗanda dama ya kucce masu, yanzu ƙoƙari suke yi su kawo wani sabon salo. Wai wanda ya shekara 8 da suka wuce yana mulki, yanzu shi ne yake ɓata gwamnatin da ba ta yi shekara 4 ba, zai nuna mata gyara, wai wani garan bawul ko kwaskwarima da zai yi, bayan ga dama gwamnatin ga ta ba matasa da yawa. Yau in suna son jam'iyyar haɗaka ne na gaskiya, mu ga sun kawo matasa sun ja su a jiki, sun kawo mata sun ja su jiki, to wannan mu matasa zai dan ba mu shakku akan su ɗauko hanyar da ya kamata. Amma a kullum APC dama take ba matasa. Yanzu ma abin da ke zaka ji mamaki yadda zaka ga matasa da yawa waɗanda za su zama 'yan majalisu da in Allah ya yarda.
A APC ko a
A APC da yawa. APC za ta ba da dama ta ga cewa ta kawo matasa da yawa, amma ka yi shekara 16, 17, 20 kana abu ɗaya, ba ka son wani ya zo.
Amma wannan kamar yadda ka kwatanta wannan jam'iyya ta ADC cewa su waɗannan su David Mark su ne ba su da gaskiya, amma ana ganin kamar wani matashi da ya zo rana tsaka ya ce shi ne halastaccen wannan, kamar ma APC ce ta turo shi.
Eh to ni abin ma da ya dame ni ma, ni duk harkokin su bai dame ni ba. Ni abin da ya dame ni shine ko jam'iyya na an ga ta yi abin da ya kamata.
Kawai shi kenan.
Shi national chairman namu, Professor Nentawe, muna ba shi goyon baya da mun ji kishin kishin cewa abu kaza na gari ba na ƙwarai ke faruwa ba. Mutum ne mai an san shawara, za mu kira mu gaya mashi Ubanmu na jam'iyya, shugabanmu na jam'iyya, ga abin da ke faruwa. A kullum ƙoƙari yake yi ya haɗa kai, tafiye-tafiye, ya je nan, ya je nan, ya dawo nan, ya jawo nan, amma su wa'inga suna nan da katon ciki sun zauna wuri ɗaya sai maganan banza. Da wani na nan Dino, da Dino ko kansila ba zai iya ci ba. Mutum ba kunya.
Kamar ya ba zai iya ji ba? Ya yi dan majalisa, ya yi sanata.
Da yake dan majalisa ne ya tsinana?
A'a, kace ba zai iya ci ba eh.
A'a, tsaya ka ji mana. Da yake dan majalisa ne ya tsinana.
Ya takarar gwamna ne ya tafi a 2023, shi yasa bai tsaya.
Takarar gwamna. Ai yanzu ni ina yaba ma Senator Natasha, ba jam'iyya na take ba, amma a kowane lokaci in za ta tsaya takara da shi da ita da Dino, sai ta buge shi. Ai wani lokaci za ka duba credibility na mutum ne, ba jam'iyya ba. Gaba ɗayansu ba su da masu credibility, gaba ɗayansu kaf ba su da masu Daga waɗanda suke da shashattu, waɗanda sun manta da Allah ke bada mulki, sai waɗanda suke da 'yan handama da babakere.
Kaf kace ba.
Gaba ɗaya yanki abin da su suka tara kenan.
To yanzu mu fara kallon sauran. Akwai Dr. Rabiu Kwankwaso, shi wannan za a ce ba shi da nagarta?
Eh to, na faɗi tun farko mutum ne mai nagarta. Ni na ma wani wauta ne ya kai shi wannan jam'iyyan, amma na san zai fita.
Bai kamata ya je.
Me zai je ya yi?
Zai fita a nan.
Malam da za ka yi hankuri in shugaban ƙasa ya gama, mu lallaba mu sa ka a kawo ka ka yi, saboda an ga abin da ka yi, an ga ƙoƙarin da ka yi, an ga waɗanda ka kawo da masu kima sun zama wani abu, amma ka je kana haɗa kanka da shashattu waɗanda ba su da kishi, ba su san abin da suke yi ba.
Akwai su Amaechi.
Su waye Amaechi? Waye Amaechi?
Akwai su Aregbesola.
Waye Aregbesola? Haba mana.
Za a ce duka wannan taron ga su Malam Shekarau, oh, Shekarau ashe APC APC ya dawo, ashe ba ADC ya koma.
Duk shirmammu ne. A Shekarau APC yake, malam. Ai bai yiwa ka ga wuta na ci, eh, wai sai ka je ka ruga wai za ka shiga wuta. Sai dai in ragon azanci ne ya ka abin gama mutum. Tun kamun ƙarfe 12 2027 mun gama cin zaɓe.
E, amma wannan matsala ta kotu, ana ganin ko kuke so ku wargaza jam'iyyar, kada Tinubu kada wani ya tsaya takara.
Ta yaya? Ina ruwanmu? Mu fa cin nasarar Tinubu muke yi, sai kuma matsalolin da ƙasa ke ciki muna addu'a Allah ya magance mana. Ba ruwanmu da wani jam'iyya. In ba yanzu da ya zama dole ma ne ba, ni na san wani abu ADC ne. Kai kun je convention, ana convention kamar masu naɗin sarauta ko bikin aure, haka ake convention.
Kafin mu je ga batun ajiye mukamai da shugaba Tinubu ya sa wanda duk yake riƙe da mukami ya ajiye kafin 31 ga watan nan na Maris da ya gabata, ya yi tasiri sosai kuma mutane sun yaba masa akan wannan. Amma kafin mu je wannan, wata 'yar gaba ce ta wato ministar al'adu Hannatu Musawa da aka yi ta yawo da batun wani gilashi da wasu ke ganin cewa almubazzaranci ne, ana cikin halin irin wannan matsala a ƙasa amma ta sa gilashi kawai na miliyan 1 da wani abu. Kai ya ka kalli wannan korafi? Na san ka gani.
Ina wayanka yanzu? Me ya hana ka amfani da Nokia Torchlight? Ba ra'ayinka ba ne?
Eh, ra'ayi ne.
Ra'ayi ne. In gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, in aka same ka da cin hanci, za a hukunta ka. Wannan kawai rashin abin yi ne.
Rashin abin yi ne.
Kawai rashin abin yi ne. Sa sutura ra'ayi ne, sa madubi ra'ayi ne. Albashinta, tana da albashi a matsayinta na minista. Ka duba matan waye a da, wani gida ta fito. Ya mutum ke zuwa yana sha ma kanshi maganin ciwon kan da bai dame shi ba?
Sai a ƙyale ta kawai.
Ra'ayinta ne. Ok, to wannan madubin ya kai kuɗin gwal kenan? Bai kai kuɗin gwal ba, eh.
Bai kai kuɗin sarkan wuyan ta ba.
Bai kai ba. Ra'ayi ne fa, na gaya maka, ra'ayi ne kawai, ra'ayi ne, ka bar shi a ra'ayi da rashin ba su san abin da suke yi ba.
Yan Najeriya.
Yan adawan dai.
Eh, amma ko a social media aka yi ta wannan.
ɗan fa Najeriya wanda shi yasa ni na gaya maka cewa akwai jahilci a arewa. Akwai abin da ɗan kudu ba zai je social media yayi ba. Kuma abin da nake son arewa su sani, wallahi social media yana da tunatarwa.
Amma ɗan arewa na
Shi yasa ko posting zan yi ko magana zan yi, I used to watch my tongue, don zai je ya dawo. Kana fahimta na? Maimakon a matsayinmu na matasa mu haɗa wata gagarumin tafiya gidauniya da za mu zauna mu wayar mu kanmu da kai, mu shigo mu kutso mu shigo siyasan ga ayi da mu, amma sai mutum ya je zauna yana rubuta maganan banza saboda jahilci, bai sa abin da yake yi ba. Wallahi arewa muna baya, an ban mu baya.
Mu je ga batun Shugaba Tinubu na wannan ka'ida da ya sa, duk da dai akwai shi a cikin kundin tsarin sabon zaɓe, amma ya ba da wa'adi duk mai neman takarar gwamna ko wani mukami ya ajiye masa mukamin sai tafi. To amma abin mamaki, ministoci gaba ɗaya ƙwaya uku ne ko huɗu suka ajiye aiki. Wasu na ganin cewa akwai rigingimu ne jingim a jihohi na wato APC, don haka ya hana wasu su ajiye wannan su tafi su yi wancan. Ya ka kalli wannan dambarwa da ake? Kusan ba wata jihar da ba ta da matsala tsaye da takara na shugaba na gwamna.
Ina mai tabbatar maka, duk wanda kaga ya je ya yi rigima akan wai ba a tsaye da shi ba, ba dan jam'iyyar APC ba ne, bai yadda Allah ke badawa ba. Haka yake. Jam'iyya ita ke kawo mutum kamun ka tsaya takara. Dokan Najeriya kenan. Najeriya babu independent candidate. To in mutum ya san abin da yake yi, sai ya ma jam'iyya ladabi ta tsaye da shi. Kana fahimta ko? Wanda ya ga bai gamsu da jam'iyyan ba, ya tafi wani jam'iyya.
Shikenan.
Shikenan. Amma bai yiwa kana cikin jam'iyyar mu ka kawo mana rudani, za mu yi maganin ka.
Eh, amma wasu na ganin cewa ba rashin tabbas ne ya sa watakila wasu ministocin ba su ajiye mukamin su suka tafi ba.
In ka duba, ana samun ci gaba a harkan tsayar da mutum takara, ba kamar da ba. In ka duba za ka ga mutum da yana ma'aikaci kuma ya je takara ya ci, a ta rigima da shi, a ta zuwa kotu. To a wanga lokacin ba haka ba ne.
Haka ne.
In ka tabbatar takaran za ka yi, aji aikinka wasu watanni kamun a fara firamare.
Ka ba wani dama ya zo shi ma.
Ka ba wani dama shi ma ya mai da gurbinka a wurin aiki. Ka yi understanding ko? To daga nan sai ka je ka yi facing. Duk wanda ka ga bai aji aiki ba, bai da interest ne na takara, babu shi. Shugaban kasa Bola Tinubu bai tilasa ma kowa akan Bai tilasa ba.
A haka ne.
Kuma yanzu ana neman jama'a ne, kowa na nan yana neman jama'an shi. Abinda in gwamnan ka ya ra'ayi ya gani ya kamata, eh, sai a yi. In ka ga kai bai baka gamsu da shi, ai kaman gwamnan Nasarawa da aka yi, ai ya nemi shawaran sauran 'yan takarkaru da ya kai.
Shi har ya fidda wanda yake so.
Ya fitar, ya nemi shawararsu, shi a ganin shi ga yanda yake so, su je su yi consulting, sun kuma yi consulting. Kana fahimta na?
Amma a jihar Niger fa?
A jihar Niger, na biyu zai koma.
Ko da yake gwamna zai Gwamna zai koma.
Muna tare da shi 100%. Aikin shi da ya fara, Allah ya ba shi iko ya ci gaba, ya ma ƙara, ya yi ma abin da ma bai yi ba. Kana fahimta na ko? Mu fa muna ƙoƙari ne mu ga shugaban mu ya samu lafiya, jam'iyyar mu ta yi abin da ya kamata. Kana fahimta?
Akwai abin da ya sake tada kura a gyaran wannan kundin tsarin zaɓe, wanda ya nuna cewa ko da mutum yana da takardun bogi, in har ya ci zaɓe ba za a iya kai shi kotu ba, sai dai a bincike shi kafin ya ci zaɓe. Sannan kuma ko an taɓa kulle mutum ya yi zaman fursuna, an yi convicting ɗinsa, ma'ana ya yi zaman kurkuku, zai iya zuwa ya takara. Waɗannan abu biyu sun tada kura a kwanan nan da ake ga kamar bai kamata a yi haka ba.
To hakikanin gaskiya ko In yau ana so duk wanda zai je siyan fom, dokan da sabon dokan da aka fitar, wani takardun makaranta ne gwamnatin Najeriya ta amince da shi? Secondary school certificate ko? Mun ga waɗanda suka sa Mun ga wanda suka sa primary school certificate.
Shi ne kawai ma ko shugaban ƙasa ma za ka iya. Amma shi ba zai yi ba.
Wai ina baka misali. To in aka zo aka tantance ka, ka sa secondary certificate ɗinka, aka ga it is genuine, eh, babu ruwan INEC da wai kana da digiri wanda ke forgery, because ba shi ka sa ba.
Oho, to na gani.
Ka yi understanding ko?
Eh.
Shi dan adawanka wanda ya takara da kai bai ci ba, zai je ne ƙoƙarin cewa sai ya je ya bi diddiki, amma ba wannan abin ka sa da ka sa abin ka na secondary school shikenan. Amma in aka je aka bincika ka sa university, kuma a university nan naka akwai matsala, ka sa NYSC akwai matsala, to tabbatacce kotu za ta cire ka.
Oho, to Na'am.
Akwai abin da mutane suke ƙara mata gishiri da suga don a ce ai a gwamnatin ga kaza kaza, amma ina tabbatar maka a kullum akwai ayyukan da muke yi muga cewa rayuwar talaka ya inganta. To wai kiran da nake ma ga al'umma shine, me yasa ba su bintikan gwamnoninsu? A da, a gwamnatin da ta wuce, gwamnoni ke fitowa suna kuka da shugaban ƙasa.
Ana ba su bail out.
Kana fahimta? Wasu ma ba su ma da kuɗin da za su biya albashi a jihohinsu. To yanzu fa?
Amma wasu na ganin ai kuɗin tallafin mai ne shugaba Tinubu ya kwasa yake ta ba gwamnonin nan maimakon ya yi wa talakawa kai tsaye abin da zai amfani su.
Yanzu su waye ke da haƙƙin yi ma talakawa aikin? Wa su waye?
Amma kuma shi ake da gani.
A'a, su waye ke da haƙƙin yin?
Kana so ka ce gwamnoni ne?
Gwamnoni ne, because su ke da iko. Wai kana so shugaban ƙasa ya ɗauki kuɗi ya ba ministoci ne?
A'a, ba ministoci zai ba.
To wa zai ba?
Ya mai da tallafin mana ko rabi ne.
Ba za a mai da tallafi ba, Allah ya kiyaye a mai da tallafi. Ci gaba muke so mu yi, ka fahimta ko? Ci gaba muke so mu yi.
Amma ba wani project da za a kirkiro da za a yi.
Da a ce an mai Da a ce an mai da tallafin man fetur, gara tallafin kiwon lafiya da tallafin ilimi da ma na noma a inganta su. In aka inganta su, ai man ana ƙara samun ci gaba ne, ana ƙara bankaɗo asirin da ake ya hanyoyin da ake cin kuɗi a ɓoyayyen hanya ta mai, sai kuma a je a koma. Amma a'a, ita subsidy a sa a harkar noma, a sa ta a ilimi, sannan a sa ta a kiwon lafiya. Kuma shi wannan gwamnati take yi. Kana fahimta ko?
Eh.
So amma gwamnonin su ma da laifinsu, wasu daga ciki, ba dukansu ba. Akwai 'yan iskan gwamnoni a yanzu haka da nake gaya maka.
Har da na APC ma.
Na ce maka gwamnoni. Ai ba tare an zama ɗaya ba. Akwai inda su ƙoƙarin su ne ba su son al'umman su san ga karuwan da aka samu. Amma ka je jihohi, ka je kaman jihanka, kuɗin da suke samu ya rubanya.
Gombe.
Kuma mun je jihan, an tabbatar da an inganta harkar noma a jihan yana cikin jihohin da aka je.
An yi aikace-aikace sosai.
Eh?
Sai dai babu walwala ne, jama'a na cikin talauci, amma akwai ayyuka a ƙasa.
Me zai kawo maganin talauci shine yau in an kawo gaɓoɓin gwamnati, in sun zo sun haɗa kai su magance talauci. Mutum ɗaya ba zai magance talauci ba a duniya. Ba inda shugaban ƙasa kaɗai ke kawo ci gaba a ƙasa, babu. A Najeriya ne za a fara? Eh? Kiran da nake yan arewa shine ƙasan ga namu ne gaba ɗaya, ba na ɗan arewa ba ne kaɗai. Mu bayyada matasa ana amfani da mu, wa'in ga iyayen namu da tunani ya guje masu, wayo ya guje masu, azanci ya guje masu, su yi amfani da mu su kawo koma baya. A in yau Atiku na da kishi, ya tada matasa su samu kujerun 'yan majalisa, sai su je su tada motion ɗin da yake so, abin da gwamnati ba ta yi sai su je su tayar. Ina baka misali kamar yadda Kwankwaso ke yi ne, kana fahimta na ko? Su yi haka.
Me yake Kwankwason?
Ba matasa dama su je majalisa su samu dama su zantar.
Eh, gare.
Ka yi understanding?
Ko a tura su karatu.
A tura su karatu da sauransu, ka fahimce ni ko? To sauran ba su yi, sai dai kawai mutum ya zauna ya tara mutane a falo ko ya tara mutane ya ta masu ƙarya.
Ya kake ganin zaɓukan 2027 za su kasance?
Lafiya lau za ta kasance. Muna addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ci gaba da ba mu zaman lafiya, ya ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu lafiya. Su kuma maƙiyan 'yan adawa a kullum.
A makiya ne ko 'yan adawa ne?
A makiya ne mana.
A 'yan adawa ne.
Ai abin da ya sa sun wuce.
Ai adawa abu ne mai kyau. Shi ma shugaba Tinubu ya ce yana son adawa.
Sun wuce. Akwai wa'inda fa sun wuce 'yan adawa. Mu kamar mutum ya je ya ce za mu ci zaɓe, kana fahimta na ko? Za mu kara da Tinubu, su wa'innan su muke so. Amma masu mugun al'aba'i da yawan su suna nan, su Dino Melaye, su Malam Nasiru El-Rufai, da yawan su ai sun zama maƙiya.
Shi kan ba kun kama shi ba?
Muka kama shi ko kotu ta kama shi?
Shi ne to yana dai hannun hukuma, kuma ana ga da ba don wannan adawa da ya shiga ba, kila da yana nan lafiya lau.
Yana me ina mai tabbatar maka ko kansila ba zai iya ci ba in ya tsaya takara yanzu. Ai tan Allah ya baka mulki ko ka yi da kowa, da mahaukaci da mai hankali, da kowa ka yi da shi. To a lokacin da baka nan za a yi marmarinka. Eh, ayin ka duba suna tunanin shugaban kasa Muhammadu Buhari bai yi komai ba ko? Amma abin da ya sa ake tuna shi shine bai tauye mu kowa ba, ka fahimta?
Ya ba wa kowa dama.
Ya ba mu mutane da yawa dama.
Sai dai in ba su yi ba.
Sai dai in ba su yi ba, ka fahimta? To amma wayan ga tsiraren namu, iyayen ga namu da su kawai kansu suka sani, ta ya za a ci mulki a ɗaki?
Ta yaya za a ci mulki a hall?
To ana ganin kamar idan aka samu wani tikiti na Atiku da Peter Obi suka tsaya takara, za su iya kada ku da wuri.
Tikitin me? Ta yaya za su kada mu? Ta yaya?
Ko kuma Atiku, Obi da Kwankwaso.
Wannan zancen kurege ne.
Eh, a wai ya ka kalli tiket ɗin?
Duk shirme ne da zancen kurege ne.
To ina batun da ake na canza Kashim Shettima?
Wa ya gaya maka za a canza Kashin?
A wai da akwai jita-jitan da ake.
Ka ji daga gare mu?
A'a, shine nake so in tabbatar.
Ka ji daga fadan shugaban ƙasa?
A me tabbacin magana?
To duk ƙarya ne, ba gaskiya ba. Kashim Shettima na ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ladabi, yana ba da gudunmuwan shi. In abu ya faru ka duba, bawan Allah nan bai zama, a kullum ƙoƙari yake ya ga ya yi aikin da ya kamata. Ya kamata Arewa mu jinjina mashi. Kana fahimta ko? Amma ba ka zauna kana mutum ya zo ya zauna yana ƙarya. Duk ma ba mutum ya ƙarya irin haka, kama shi ya kamata ya kulle.
Maganar ka ta ƙarshe a minti 1 kafin mu naɗe wannan tabarmar shirin, ko ga matasa ko ga masu kaɗa ƙuri'a.
Eto, zan yi kira ga matasa. Abu na farko shine mu koma ga Allah. Wallahi ƙasanmu na neman addu'a. Ƙasanmu na neman addu'a, mu koma ga Allah. Allah kaɗai zai mana magani. Malamai, fastoci da imam su koma ga Allah, su koyar da al'ummansu akan hanya na gari. Na biyu, matasa, Mu kalli kanmu akan mu ne future na gaba.
Manyan gobe.
Manyan gobe. Haka na fara, ba haka na fara ba, amma taki taki ne ita rayuwa. Mu bayyada ana rudan mu. Sannan kuma abu na uku shine duk ɗan Najeriya yana da haƙƙin da zai kawo ci gaba a Najeriya. Haƙina ne, haƙƙin ka ne, haƙƙin Ba gwamnati kaɗai ba.
Ba gwamnati kaɗai ba.
In ta lallace, ba ma 'yan gwamnatin za su wahala ba, mu za mu wahala. In kuma ta gyaru, so mu zama masu kishin ƙasanmu Najeriya. Ba wai mun aje tuta green white green kaɗai ko kayi national anthem shine kake ɗan Najeriya ba. Duk abin da ka san zai cutar da wannan ƙasa naka, ka bar shi. Ko da ka mutu, kana da zuri'a, kana da dangi, kana da yan uwa, kana da kakanni. A yi ƙoƙari a ɗinke duk barakan da ke kawo ta lalacewan ƙasanmu Najeriya. Sannan kuma a ƙarshe shine mu zama muna da kishin ƙasa, kishi ya zama a zuciya, mu kuma zama muna da tsoron Allah.
To Allah ya ba mu
ko da kaɗan ne, a zama ana da tsoron Allah. In muka kasance da duwa ga abubuwan, wallahi ƙasar mu za ta zauna lafiya.
To Allah ya sa.
Sannan na ƙarshe kuma, Allah ya ba APC nasara. Sannan kuma nan 12, kamun 12 zan kira ka in gaya maka Bola Ahmed Tinubu ya koma shugaban ƙasa 2027 in Allah ya
Ni dai addu'ar da zan yi, Allah ba mai rabo sa.
Mai rabo Tinubu ne mai rabo, saboda mun roƙa Allah kuma
Ta muna godiya, Allah ya maida ka gida lafiya bisa ga wannan guduma da ka bamu. To masu kallon mu duka duka nan zamu dasa aya a cikin shirin. A madadin bakon namu, matashin dan siyasa, shugaban majalisar matasa ta jam'iyyar APC na Arewa ta Tsakiya, kuma mai kula da wannan shafi na Presidential Villa Update, wato Comrade Musa Mamman Kwantagora, a madadin Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shirya, yayin da Jackson Lucas ya sada mu da ku, a madadin kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.